Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Na fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So wannan shine bidiyon yanda zan nuna mana yanda za a buɗe Trust Wallet. Duk da dai na san yawancin mutane sun gane yanda ake buɗewa. To amma kasancewar na faɗa zan sanya bidiyo, kuma akwai, na san duk da haka akwai wayanda ba su taɓa buɗewa ba, ba su san yanda za su buɗe ba, yanzu shine farkon su. Ku duba bidiyon nan a hankali, ka bi shi step by step ta inda ba za ka yi wani kuskure ba wajen buɗe wannan wallet mai albarka. Kamar yadda na yi bayani a cikin rubutu, wallet ne wanda yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda zai fara crypto da ma wanda yake ciki da wanda ya daɗe da ma kowa da kowa wanda yake harkan crypto. So idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka danna mun alaman subscribe, sa'an nan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mun alaman like. To ba tare da na ɓata muku lokaci ba, za mu shiga bidiyon kai tsaye. Wato ka je da farko kawai abin da za ka yi, za ka je Play Store ɗinka ne. Idan ka je Play Store ko App Store, kawai za ka yi typing na Trust Wallet, gashi kamar haka. In ka sanya Trust Wallet, kaga gashi nan ya fito, gashi nan ya fito. So in ka taɓa kan shi kawai shi kenan zai yi downloading. So gashi nan ni already ina da shi, amma dai bari in yi updating ɗin shi. Ba sai na yi downloading ba. Bayan ka gama downloading, kawai za ka danna open, zai buɗe maka. Bari ka ga fuskan da zai direct zai buɗe maka fuska ne irin haka. Idan ya buɗe, so sai ka zo ka taɓa create a new wallet. Gashi nan create a new wallet. Da ka taɓa shi haka, sai ka zo ka taɓa wannan, ka yi ticking a nan. Zai nuna ma continue, sai ka yi continue. So wannan shine kalmomi guda 12 da na ce su za su baka, wanda shine zai zama password ɗinka. So da zaran sun baka wannan, shi za ka yi copy, za ka samu waje ka ɓoye shi ta inda ba za ka taɓa rasa shi ba. So na san ba dole ba ne ya zama kuna ganin wannan password ɗin, saboda waje ne wajen tsaro, ba za su nuna maka ba. So da zaran ka yi copy, sai ka yi continue, ga continue nan a ƙasa, sai zama ga sunan wa'innan code ɗin da aka baka su ne aka maimaita a nan, amma a ruɗe ba a jere kamar yadda suke a can ba. So inda ka yi copy ɗin, sai ka dinga kallo wanne ne number one, sai ka taɓa shi, misali kamar haka. Da ka taɓa shi, sai ka zo ka duba wanne ne number two ka taɓa, wanne ne number three ka taɓa. Da ka gama kawai za ka ga done a nan ƙasa, sai ka taɓa done. Da ka taɓa done kawai direct shi kenan zai buɗe maka cikin wallet ɗinka kamar haka. Ga yanda za ka ga wallet ɗinka ya buɗe maka. Za ka ga kawai daga Bitcoin, Ethereum, BNB Smart Chain, Tron su ne kawai za ka gani a buɗe. Wanda sauran coins ɗin ga su nan. In ka zo nan sama, ga wani layi nan guda biyu, da ka taɓa shi ga sauran coins ɗin nan wanda za ka zo ka buɗe su ɗaya bayan ɗaya idan kana buƙata. Ko kuma ba dole ba ne sai ka buɗe, yanzu zai zamanto coins ɗin da ka samu ne za ka sanya a wajen, shi ne za ka buɗe. Yanda ake buɗewan kenan, za ka zo nan sama. Idan ka zo nan sama wajen layi biyun nan, sai ka taɓa, sai ka rubuta sunan coins ɗin da kake so ka buɗe. Idan yana ciki shi kenan za ka gan shi ya fito. Da ya fito sai ka yi on, ga shi nan a irin wa'innan nan za ka yi oning ɗin shi. Da ka on ɗin shi shikenan, da ka dawo baya za ka zo ka gan shi ya hau saman nan. So wannan shine yanda ake buɗe Trust Wallet. Ina fatan an fahimta.
So bidiyo na gaba zan nuna yanda ake sanya sababbin token a cikin Trust Wallet. Na gode.